Muna fatan da za mu shine Allah ya sa mu shiga azumin nan lafiya, mu fita lafiya, kuma ya karɓi ayyukanmu. Kamar yadda Prof ya yi magana, yake cewa shi azumi an yi shi ne domin a samar da takawa. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum, kamar yadda ya tabbata cewa wato littaraji, la'alla littaraji, ana fatan ya zama. To amma a wajen Allah shi wannan ga mutum shi, ga mutum kenan, mutum shi ke da wannan la'alla, amma wajen Allah tabbas ne. La'allakum tattaqun, lalle za ku samu takawa. Wannan takawan ita ce makarantar da ake so in an shiga makarantar azumi a fita da wannan certificate ɗin takawa. A gyara ruhi, ruhi ya zama fes, mutum ya fita shawal cikin Shawwal, an yafe kurakurai, an sai dai mutum ya buɗe sabon shafi kuma. Wannan shine abin da ya kamata. Kuma idan muka dubi wannan kalma la'allakum tattaqun, sannan ka kalli iri-irinta da yawa a cikin Alkur'ani mai girma, za ka ga wato ainihin kusan komi ma ya ta'allaka ga taƙawa ne. Komi ya ta'allaka ga taƙawa. Saboda haka akwai buƙatar mutum ya samu taƙawan nan. Allah makin sarki a wani wuri yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Wanda ya taƙawa ko yau Allah zai sama masa mafita. Ko mun abu ya dukunkune ko ya cimimiye ko ya rikici, Allah zai sama mutum mafita saboda shi ya ce ayi. Wanda ya taƙawa zai samu mafita a dukkan halin da yake ciki. Kuma azumi shine makarantar taƙawa. Makarantar taƙawa shine azumi. Saboda haka duk wanda ya shiga azumi, ya shiga makarantar azumi bai fita da certificate ɗin takawa ba, to kamar ya samu naƙasu a azuminsa. Gaskiyar magana kenan. Kamar sallah ce. Wani ya tambayi Imam Sadiq alaihi salam, ya zan yi san sallata ta karɓu? Ya ce ai sassauƙan abu ne. Wannan sassauƙan abu ne. Ka karanta inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar? Ya ce ya karanta. Ce to shikenan, magana ta kare. In sallah ta hana ka aikata mummuna da faɗin mummuna, to sallah ta karɓu. In ko bata hana ka ɗaya daga cikin su ba, to sallah bata yi ba. To haka nan shi ma azumi, in mutum ya fita azumi bai samu takawa ba, to za a yi ce kamar gaskiya wannan dai ya taya mutane shan ko ba lura ba. Yauwa, to kuma Allah ya sa azumi ne tsakanin kowa da kowa, da mawadaci da mai iko da talaka da sauransu, saboda addini ne wanda yake abin da ake ce ma flat rate, wato a gaban Allah kowa duk ɗaya ne. Yauwa, saboda haka mai mawadaci zai ɗanɗana abin da marashi yake ji. Mai kuɗi yana da iko da komai, ga su aje, ga firfirci cike, amma dai kuma Allah ta'ala ya sa masa takunkumi. To jin tsoron Allahnsa da aikata abin da Allah ke so, to zai zama kenan ya ci jarabawan wannan. Da wahadaniyansa da dukkan sifofinsa da sunayensa, wannan cikin zuciya ke kuma baya girgiduwa. Na'am, akan samu rauni wani lokaci, to amma dai al'imani yazidu bi ziyaratil a'mal. Imani na karuwa in aiki ya karu. Sannan kuma ya kawo mana wato ainihin zakka, ya kawo mana sallah da idan ta zama ita ce mi'raj na mumini, wanda mutum zai kusanci Allah da ita. Sannan ya kawo mana zakka wadda take takafulul ijtima'i ne, wato a tattaru baki ɗaya, a gudu tare a tsira tare. Mai shi ya ba maras shi, sai ya zama shi ma an lulluɓe masa rashinsa. Haka shine ma'anan zakka. Sannan kuma ya kawo mana azumi saboda ya zama mun samu takawa, kuma mun yi abin da magabata suka yi. Ba mu kaɗai aka wajabta ma azumi ba, an wajabta ma wa'insu al'ummomi kamin mu. Kuma har yanzu wa'insu su wanda suka ba su zama musulmi ba suna nuka addinin su, amma suna wannan azumin da suke, da Yahudawa da Kiristoci duk suna yi, su muka fi sani kusa kusa. Amma banda su ma akwai wa'insu can da suka wuce wanda su ma suna yin wannan azumi. Saboda akwai hikima sosai cikin azumi da Allah ta'ala ya farlanta shi. Sannan aka zo aka yi mana hajji wanda zai zama kamar wani mu'tamar ne na duniya. Bayan mun haɗu a hamsu salawat rana ita yau juma'a, kuma mu haɗu a masallacin juma'a. To in aka taru kuma sai a ta Makka duk baki ɗaya, a yi babban taron duk duniya baki ɗaya. Saboda haka wa'annan jigajigan abubuwa da aka gina addini a kai su ba sa girgiduwa. Shi yasa makiya suka rasa yadda su da addinin, sai dai su lalata ɗabi'ar mutum ko su yi masa wata illa a wani wuri, amma wannan sun kasa girgida shi saboda bisa turaku masu ƙarfi aka aza. To kamar yadda na ce, taƙawa ita ce komi da komi. Allah ta'ala ce tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Waccan aljanna mun keɓe ta musamman saboda bayin mu masu takawa.
Haka kenan idan mutum yana hankoron aljanna, me zai iya samu aljanna? Shine takawa. Kai ba wannan ba ma, hatta alqur'ani da muke karanta, Allah ta'ala ce hudan lil muttaqin, masu takawa ne kawai ke amfana da alqur'ani. Wanda bai da takawa zai samu abin da ya samu bisa bisa ko sama sama, amma haƙiƙanin amfanuwa da alqur'ani to da takawa ne ake amfanuwa. Kai hatta shedan Allah ta'ala na cewa innal ladhina taqaw idza masam ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Masu takawa in shedan ya zo kusa da su ya rikita masa al'amurra ko ya sa su cikin wani yanayi, yanzu nan sai su washi, sai su gano ci ai wannan ko shedan ne. Amma mutum ba ya takawa bai ma gane shedan ya taba shi. Amma in kana takawa to shedan zai nisance ka. Kuma Allah ta'ala ya nuna cewa wanda suke da takawa ɗin nan to koda sun fada tarkon shedan to za su fita, saboda Allah ta'ala ya riga ya lamunce wannan. Haka kuma abin nan arzikin al'umma, walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da duk mutanen garuruwa ko alƙaryu za su haɗu su ji tsoron Allah su yi abin da Allah ya sa su bar wanda ya hana su, to da Allah ta'ala ce da sun ci arzikin Allah, za mu buɗe masa arzikin sama da ƙasa su amfana da shi. An lura ai. Na'am, yanzu alhamdulillah arzikin Allah yana nan kamar yadda Prof ya magana cewa ƙasar nan tana da arziki, amma dai kuma mabarnata sun yawa kuma sun ɓata komai, saboda haka ba a ganin haka nan. Amma arzikin Allah yana nan. In kana so ka ci arzikin Allah legally bisa doka, to ka zama mai takawa, kai abin da Allah ya ce ka bar wanda ya hana, to sai ka zama ka ci arzikin Allah legally. Amma mutum ya saɓi Allah ya aikin da ya ga dama kuma ya ci arzikin Allah, yana ci illegal, kuma za a tambaye shi. Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Saboda haka takawa ita ce komai da komai, ita ce lahira. Ko wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajjil ladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya. Ka gani, kowa sai ya bi ta kan kwalbatin jahannama ya wuce, kowa sai ya bi ya wuce. To a lokacin da ake wucewan kuma wasu suke fadawa a ciki, amma masu takawa za su tsallake. Allah ta'ala ce masu takawa za su fice. Saboda haka wannan azumi da aka ce la'allakum tattaquna, kuma da Allah ta'ala ya san yin azumin wata uku shine zai ba mutum takawa kaman cajin batir, to da wata uku za a yi. Amma ya san cewa wannan kwana 29 ko 30 da za ka yi ya ishe ka har zuwa ƙarshen shekara, watannin 12, ka iya control ɗin kanka. Wannan azumin ya isa kai control ɗin kanka. Akwai nan wata sanarwa da na ji 'yan sanda sun taɓa fitarwa wani lokaci, suka ce lokacin azumi laifuka ma suka ragu. Ijram ba kuma nan kawo duk duniya akan samu ƙarancin ƙorafi da ƙarancin ƙarace-ƙarace da ƙarancin sace-sace da ƙarancin wasu abubuwa, amma da azumi ya wuce to sai wannan abubuwan sai su dawo. An lura ai. Kaga kenan ashe wa tasirin azumi ba kaɗan ba ne. A cikin hadisi na cewa inna shaytana yajri min ibn adam majarad dam fadayyiqu majariyahu bisaw. Shaytan yana zagayawa a cikin jikin mutum ta jijiyoyinsa, ku takura masa wannan hanyoyin ta hanyar azumi. Ku takura, in kuna azumi sai ya zama shaytan ba zai iya zagayawa ba, zai zama tunaninku ya zama ijabi ba salbi ba, ya zama positive ba negative ba. An lura ai. Akwai wani ya zo ce ya Rasulullahi, gaya min abin da zan yi in samu kusanci da Allah cikin sauƙi. Sai ya ce alaika bisau, ka riƙa yin azumi. Sai ya ce ya Rasulullah, a ƙara mana wani. Sai ya ce alaika bisau. Ya ce ya Rasulullah, a ƙara mana wani. Ce alaika bisau. Da ya nace sai manzo Allah ce fa hal ajidu laka gairahu, akwai wani abu da za ka yi ka kusanci Allah ban da shi? Na'am, shi ta yiwu da yake manzo Allah likita ne, yana ba wa kowa magani daidai bukatarsa. Ta yiwu shi wannan shine maganinsa. An lura ai. Amma akwai abubuwa da yawan gaske wanda suke kusantar da mutum zuwa ga Allah madaukakin sarki. Amma kai an yi ittifaki azumi ya fi kusantar da mutum, da sallah da azumi sun fi kusantar da wasu inu bis sabr was sala. Ku nemi taimakon Allah da azumi. Malamai sun fassara sabr ɗin nan da azumi. Ku nemi taimakon Allah a dukkan lamuranku, bis saumi da azumi da kuma sallah. Sannan kuma ruhin mutum ya fi ƙarfi lokacin azumi. Badar da aka yi an yi ta ne a cikin Ramadan. Kwato Kudus, wani jarumi da ake ce ma Salahuddin al-Ayyubi, wanda ya kwato Kudus a hannun Salibiyi.
Cikin azumi ne aka ƙwace, aka kwata. Sannan kuma tallafin da wa Mu'tasima, kuna da labarin wa Mu'tasima ko? Wata mata da ta je ta ba da abin nan ɗinta, ‘yan hannunta, warwaranta a gyara mata a maƙeran Yahudawa. Sai wani Bayahudi ya ɗaure hijabinta ta baya, tana miƙewa sai komi ya bayyana. Sai ta ce wa Mu'tasima, lokacin akwai wani sarki ana ce mai Mu'tasim. Sai ya ɗaura yaƙi, sai da ya je fata-fata da wayannan mutanen, aka dawo mata da karamata da mutuncinta. An lura. To shi ma cikin azumi aka yi. To duk ya kuka da yawan gaske nan, Shehu Usman dan Fodio kamar labarin mati a cikin ko tsuntsu ko kwato, ɗaya daga cikin yaƙoƙin nan a cikin azumi aka yi shi, kuma aka yi nasara. Wannan 'yan Hamas da aka fafata wata 15 bare da aka zo cikin azumi, su Amerika ta yi ta kira a tsagaita wuta saboda a ba musulmi dama su yi azumi. Ba haka ba ne, sannan suke shan duka saboda muminan sun fi ƙarfi, sun fi zarumtaka, sun fi zama. An lura ai. Suka yi ta kira a tsagaita wuta, a ba musulmi dama su yi azumi, a ba musulmi ina. To ko sai da suka ga uwar bari tukun, aka ɗanɗana musu koda su. Musulmi yanzu muna buƙatar mu dawo irin wannan makaranta ta azumi domin mu samu takawa, mu yi ma Allah abin da yake so. Malamai sun fassara takawa da cewa ita ce imtithalul awamir wajtinabin nawahi. Ya zama zaka iya yin abin da aka saka kuma zaka iya barin abin da aka hana ka ba tare da wannan kallon ka ba. Inna Allaha kana alaikum raqiba. To ka riƙa jin wannan raqaba din. Raqiba wanda ke wato yana tsare da kai dimun da'ima, kuma yana tare da kai kowane motsi naka yana sani. Inna Allaha kana alaikum raqiba. To ya zama muna da raqibu a cikin zukatanmu, muna da 'yan sandanmu cikin zuciyarmu, muna da SS ɗinmu cikin zuciyarmu, muna komai namu a cikin zuciyarmu. Kana ji kana gani zaka bar laifi ba dan wani na ganin ka ba. An lura ai. To muna fata Allah ta'ala ya sa albarka a cikin wannan taro, kuma ya maimaita mana na baɗin faɗaɗa a cikin yalwan arziki da ƙoshin lafiya da ƙarfin imani. Wanda suka zo wannan mahalli Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka shirya taron ma Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suke da niyyar su zo ba su samu zuwa ba Allah ya biya su ladan niyya. Kuma muna fata insha Allah ya zama ba wannan shine na ƙarshe ba, za a yi ta tayi in Allah ya so ya yarda. Wanda muka gayyata kuma muna fata don Allah duk sanda muka gayyata su zo su kare mu, mu ji abin da Allah ya sanar da su wanda zai amfana da al'umma. Musamman wannan abin da aka naɗa yanzu a cikin sauti za a yaɗa shi kuma mutane za su ji sosan gaske, ba ma nan ba har tsallaken duniyar nan, tsallaken ƙasar nan ma zai kai wani ji, ya zama kuma shine sanadiyan samun lafiyansa ko kuma rage laluransa tun da bai sani ba. Amma yanzu in ya kai mashi zai amfana, sai zama mutum ya ba da babbar gudunmawa. Khairun nas man yanfa'un nas, wanda ke amfana da mutane ya fi kowa wurin Allah ta'ala. Akwai maganan sufaye da suke cewa aqrabu turuq ila Allah al-khidma li ibadillah. Mafi shortcut na zuwa ga Allah shine kai ma bayin Allah hidima. Kaman wannan hidima, hidima ce, wannan hidima ce. Sai ce wannan a cikin ruwaya cewa wanda ya kwana ya wuni wurin mara lafiya to zai ƙetare siraɗi tare da Annabi Ibrahim alayhi salam. To kaga wannan malaman jinya duk sun yi jinyar mu yanzu, za mu je mu ta ji safe da yamma, dare da rana insha Allah ta'ala. Allah ya cika lada, Allah ya cika lada. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.